Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah
Mun gode.
Allah.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Alhaji, Imrana ba za su zo gidan nan ba.
Ai yadda na zazzare mai na kuma shaida mishi in bai zo ba ya san zan iya sa da ƙarfin tsiya sai ya sake ta.
Kai dai da yake kawai ka sa magana kuɗi ciki. Da dai ba magana kuɗi ka sa ba, ba da tabbas ɗin za a gar su nan gidan.
Ko miliyan nawa yake so ni ya faɗa zan bashi, burina ya saki min yata kawai.
Allah ya sa ya sike ta.
Wa alaikum.
Alaikum salam. Marhaba. Alhamdulillah. A'a, hoto nan da wannan ki zanna.
Lafiya.
Taso nan ki zanna.
Na kwana abu.
Lafiya.
Asma'u, na ɗauko ki na kawo ki gida har gaban iyayenki ne. Ba don komai ba, don kada su ci gaba da fushi da ke a dalilina. Ina so ki sani cewa tun daga lokacin da muka haɗu da ke har zuwa yau, har muka shaƙu, muka so juna, ba ki taɓa min laifi ba. Kin yi min halacci Asma'u. Kin kula da ni. Kular da ban taɓa ganin mace mai kirki irin ki ba. Ba ni da wani buri a rayuwata illa ni da ke mu kasance tare har ƙarshen rayuwarmu. Saboda a wurina kin wuce mata kawai, kin zama wani ɓangare na jikina wanda idan babu ke ban san yadda rayuwata ta kasance ba. Da mutuncinta. Babu wani tarin dukiya da ya isa ya saya. Ina muku fatan alkhairi ga baki ɗayanku. Allah ya baiwa Asma'u miji na gari.
Allah ya baka ilimi. Dwala in ka ji inda ake sa idan akuya kai mun magana zan biya a sa maka.
Kai, kai, wannan jini wannan ta zama kariya. Ta yi sami jini iyayen.
Imran. Haba Imran, bai kamata ka min haka ba. Bai kamata ka azabtar da ni ta wannan hanyar.
Ban aikata hakan don azabtar da ke ba. Idan kuma kin kalle shi a matsayin azabtarwa, to kaina na azabtar. Saboda na fi ki jin raɗaɗin abin da ya faru yanzu ana.
Bai kamata ka aikata kuskure ta wajen magance wani kuskure ba. Idan su Abba sun yi kuskure, kai bai kamata ka yi wannan kuskuren ba.
Abin da na aikata ba kuskure ba ne. Mafita ce a gare mu gabaki ɗaya. Idan har ba mu yi musu biyayya a yanzu ba, to ina tabbatar miki da cewa hanyar da za su ɓullo mana da shi nan gaba, to ya fi wannan raɗaɗi.
Kalamanka sun kasa gamsar da ni komai. Ba zan taɓa yafe maka ba idan baka dawo min da matsayina da nake da shi a gunka a da ba.
Asma'u, abin da nake so da ke, ki taya ni da addu'a kawai akan rayuwar da zan riska a nan gaba. Amma ke kan kin san cewa ba ni da halin aikata abin da yake buƙata yanzu. Don haka na gode.
Imran. Imran. Imran.
Asma'u. Asma'u. Na ce ki da in baki da ba na tsine maki wallahi. Na ce ki wuce. Zan tsine maki. Kin riga kin zama kariya. Me amfanin ki? Kina biye da mutum bai damu da ke ba.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai.
Hello Ahmad. Kana ina? Ka zo ka ɗauke ni a ƙofar gidansa Asma'u. Eh, zan jira ka da Allah, kar ka daɗe.
Bani da komai.
To sai ka zo.
Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Ai dama abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ƙarya yake baya gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sajida.
Na'am Umma.
Lafiya zai garko?
Wala Usman ne ya zo ganin wani abokinsa ne dawo daga Amerika. Na ce bari in zo mu gaishe ku.
Okay. To in ji dai lafiya.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Hajiya, wai ya magana Asma'u ne?
Asma'u Allah ya taimake mu, ai wannan aure da ya mutu an huta.
Ya sake ta?
Ya sake ta.
Alhamdulillah. Don wallahi Hajiya, ko idan na gansu da wannan mutumin, ko ni kaɗai na san abin da yake damuna a cikin zuciyata.
To ai dole makaho.
Yanzu yana Asma'u?
Tana nan cikin ɗaki, in ban da kuka ba abin da take, ba ta cin komai sai ɓannan rai. Kaɗai take yi, ɓacin rai kaɗai ta ɗora masa ce ta sai kuka.
Bari in je in same ta.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Asma'u, wallahi kin bani mamaki. Akan wannan makahon kika dora kanki damuwa irin
Asma'u, me ya kawo ki gidan nan?
Ruwa ake a waje shi ne shigo in baki.
Asma'u, ba na son wasa. Wannan ba zancen wasa ba ne. Ke kan kin sani idan mahaifinki ya samu labarin cewa kin shigo gidan nan, kin san abin da zai biyo baya ko?
Bai kamata na ringa biyan maganar su Abba ba, Imran.
Asma'u, da Allah ba na son jayayya. Wannan abin da ya faru tsakanina da ke, Allah shi ya hukunta. Da haka ya fi kowa sanin dalilin da ya sa hakan ta kasance tsakanina da ke.
Haka ne.
Don haka idan wani abu kika zo ɗauka, ki shiga ki ɗauka, ki bar gidan nan, kada wani ya ganki.
Na zo ne in girka maka abin da za ka ci. Kawai in koma gida, amma idan zuwa na ɓata maka rai, kai haƙuri.
Ba haka ba ne. Shikenan. Ki shiga ki girka da sauri. Amma ki sauri saboda kada wani ya zo ya ganki.
Asama'u! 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 Asama'u!
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya?
Oh.
Ya na ganki haka?
Alhaji, Asama'u ce ban ganta ba.
Tana ina?
Ban sani ba.
Kwantar da hankalinki. Ni na san inda take. Ba ni minti 2.
To. Na shiga uku, an fasa aure na.
Na gode sosai Asma'u. Amma kin ɗauki dogon lokaci a gidan nan. Ya kamata a ce kin shirya kin tafi yanzu saboda kada su Umma su gano kin zo.
Kar ka damu Imran, babu wanda ya sani.
Waye?
Ubanka ne. Uban me kike a nan?
San da zuwa ba.
Kai kuma ka saurare ni. Na shirya maka sai na shirya.
Abba, dan Allah ka yi.
Za ka san da ni kake jira. Za ka san da ni kake jira. Ke kuma. Ga ta nan. A can gidan na samu ta. Sha sha sha.
To, yanzu Asama'u, abun kunyar da kike neman ki jamu kenan cikin garin nan.
Hajiya, bara ki ji. Daga yau ko ƙofar ɗaki ban lamunce ta sake leƙuwa ba. Idan aka batta ta fice ta bar gidan, duk abin da na miki ke kika ji.
To kin ji. Kin ji abin da baban ke ce. Kin ji abin da kika ja ma kanki. Ke kika sani.
Imran, na ji labarin abin da ya faru tsakaninka kai da surkinka Alhaji Sunusi. Inda hali ka ƙyale masa yarsa mana, tunda na ga alamun so yake ga ya raba ku da ita.
Ai, Kamisu, zancen da nake maka yanzu na rabu da yarsa. Tunda na lura cewa yana so ya amfani da wannan daman domin ya ci mu mutunci, kawai sai na sauke mata, yanzu haka tana gidansu.
Hakan da kai yayi daidai, domin wannan mutumin ba shi da kirki. Duk abin da kake buƙata a matsayinmu na makwabtanka za mu iya taimaka ma da addu'ar in Allah ya baka wata matar.
Na gode Kamisu.
Ai abin da kake so shi muke so.
Amin wa alaikum salam.
Imran.
Wane?
Imran, Nasir ne.
Nasir wani Nasir?
Nasir Turaki.
Nasir Turaki. Nasir da na sani dai?
Nasir Turaki ko suna ɗinka?
Nasir!
Gana a Imran?
Ikon Allah Nasir. Yaushe ka dawo?
Jiya na dawo.
Allah sarki, an dawo lafiya.
Imran, yaushe ka zama haka?
Karka damu Nasir. Wannan labari ne mai tsawo. Ka dawo lafiya dai?
Lafiya galau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu to labari ne, mu je gidanka mana, mu je in kai ka gida, ga mota nan, sai mu zauna mu magana ko?
A'a, ai a ƙofar gidan nawa nake, dan wannan lungun kawai shine gidan nawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na yi matuƙar tausaya maka.
Ba zan iya kai kaina kowace irin asibiti a cikin ƙasar nan ba, ballantana a ce ƙasar waje. Abin Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah kai ne abin godiya.
Ya aka yi ne Imran? Na ga fuskarka ta canja.
Kaga wani estate za a gina. Shine aka ɗauke ni a matsayin wanda zai zana wannan estate. Ban ga ta zama ba. Yanzu zan je in samu waɗanda suke da hakkin wannan. Ba zan zauna ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ba zan barka haka.
Kamar yadda ka gani a rubuce a appointment da muka aiko maka da shi, akwai kwangilar da muka samu ta gine-gine na estate ɗin da za a gina wa ma'aikata. Kai ne ka samu nasara daga cikin architectures ɗin da muka tantance, saboda ayyukanka da muka gani a baya sun ƙayatar da mu.
Allah bai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Alhaji, sai ka nuna masa yadda abubuwan suke ko domin ya ƙara fahimta yadda abubuwan suke. Tana
Ka duba ka gani da kuɗin da adadin yawan aikin da za ka yi. Idan ka amince, gaban Allah ya kai mu, sai a yi printing document ɗin a baka ka sa mana hannu.
Yallaɓai, miliyan 100?
Hakan wannan shine kuɗin aikinka da za a biya. Idan ka shirya, sai ka zo a yi boca ka fitar da kuɗinka domin ka fara aikinka.
Yallaɓai, na amince wallahi. Na amince, Allah ya saka.
Amin amin.
Na gode sosai.
Imran, jajircewarka da kuma gaskiyanka da ka nuna kan wannan harka shine kai ka ga wannan nasara. Saboda haka ka ci gaba da riƙe aikinka da gaskiya da amana, sai ka samu ninkin ba ninki daga wannan ofis ɗin.
Na gode sosai. Allah ya saka. Ba don ku ba na tunanin zan iya samun wannan. Na gode.
Ka saka, ka saka, da ka ci kuɗin banki ka da ni ka ci, wallahi sai ka fita.
Kuma je don Allah sauri nake.
Billahi lazi sai ka fita da su fita. Ko tsinke ba za ku fita da shi daga gidan nan ba.
Kuma je don Allah.
Ka sa abu yana ɗaure min kai?
Na me fa?
Gwamnati kenan baki asara. Yanzu ka duba yadda aka kashe kuɗi aka yi wannan gadin din. Kuma wai yanzu a'a gadin din ba shi ba ne abin yi. Estate kuma ake so a gina wajen.
Ka san gadin din ya shigo cikin gari ne. To shi yasa ta ga abin da zai amfani mutane ya fi abin da mutane za su huta kawai.
Eh, haka ne. Eh, to haka ne.
Tunda gadin hutawa ake zuwa, amma idan aka yi estate din sama da mutum 1000 za su iya cin abinci.
Haba.
Hello? Ok, kuɗin sun shiga ko? To zan buƙaci takardun zuwa yau ko gobe. So na gode.
Harkoki sun buɗe mutumina. Wato, ka san abin da yake ɗaure min kai? Tun ranar da muka je gidan Sasmau, gaskiya kana da imani. Ba ƙaramin mai imani ba ne zai ɗau irin wannan manyan kuɗaɗe da ka biya wa ubanta, ka biya mar a matsayin wanda ya ci ma mutunci, wanda ya so ya tozarta ka rayuwa.
To, kamar yadda na faɗa masa Nasir, na yi ba dan shi ba ne, na yi dan Allah ne kamar yadda ka ji na faɗa yanzu.
Imanin kenan ai.
Kuma ka san wato ko me na zama a rayuwa ba zan taɓa mantawa da Asma'u. Saboda tana ɗaya daga cikin mutanen da suke yi min addu'a a rayuwa in kawo wannan matsayin. Da haka ko na maida ta gidana ko ban maida ta ba, zan kyautata mata fiye da yadda kake tsammani.
Haka ne. Wato gaskiya abin da ka mata ya daidai. Kuma na tabbatar Asma'u za ta fi kowa jin daɗi.
Yanzu kai Nasir fa ina ga a nan za mu rabu da kai.
Ban gane a nan za mu rabu ba.
Ina da wurin zuwa ai.
Ina zaga?
Gidana mana.
Gida ku ai duk sauran ka dai ka bari dare ne raka ka ko?
Haba, sai ka ce sabon ango. Haba, matata ce fa na dawo da ita.
To,
Ka je ka hau motar ka in hautawa kowa ya kama gabansa.
amma rakiya ai ba laifi ba ne.
A ban yarda da wannan rabi. Asma'u, kin ga yadda Allah ya juya al'amarinsa ko? Dama an ce mahaƙurci mawadaci, komai tsanani kuma sauƙi na biye da shi.
Har yanzu ban gaskanta hakikanin abin da nake gani ba. Ji nake kamar mafarki nake yi.
To ki farka daga baccin da kike yi. Gaskiya ne abin da kike gani. Addu'ar da muka daɗe muna yi a rayuwarmu ita ce yau Allah ya fara tabbatar mana da ita.
Dama akwai wani albishin da nake so in maka.
Ta zo mu ji ta.
Wallahi kunyar ka nake yi.
Kunya ta kuma? To shikenan na juya, faɗa min ina sauraron ki.
Gani,
To ai ni yatsu guda uku na kin ɗaga mu. Me hakan ke nufi?
ina da juna biyu.
A'a, zo mana. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka tabbatar min da abin da ka faɗa maka gaskiya.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Gata a kaina na gani, ba sihiri ko magani, Rabbi ya yi mini lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai min gwalo.
Ban gina zo mu kusanta ba, domin kwana cire fargaba. Ba zan kafe na kibinka ba, fito na saka sahun gaba. Na san ba za ka guje ni ba, iya tsawon duka zamani.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Gaskiya ki kai zancen ki da fa'ida, zan riƙe ƙwarai ba kauce ka'ida. Zana kau da saurarar mai hasada, duk gaskiyar ki ki jaddada. Ni ma da tawa da zan faɗa, da ke na so zan yi lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai min gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Allah ya tsine wa shugaban makarantar albarka. Ranar zilli wala zilli. Ranar da ba wanda ya isa ya zille wa Allah.